Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali, kashi na 9. A can ɓangaren Aliya kuwa, ta murmusa lokacin da suke wayar, suna saman wani katakon da suka taka ita da Amatullahi a ɗakin Umma. Suna window suna jiran ganin masu kawo kaya don su gane wa idanunsu. Cike da farin ciki ta ce, "Na sarkin zuciyata." Jiya kamar yi taka rawa don murna. Suna magana Amatullahi tana musu tsiya, wai ba sa kunyarta. A daidai nan ayarin masu kawo kayan Kasim suka yi wa gidansu Aliya tsinke. A kan idan Aliya, mai tura baro mai ɗauke da akwati biyu da ƙaramin kit ya taho inda mutane suna biye da shi. Wani ihu ta saki wanda ya ɗauki hankalin Amatullahi. Ta juya ɓangaren da ta ga Aliya ta kalla, a take ta yi arba da abin da Aliya ta gani. Kasim ko ihun da Aliya ta yi sai da ya cika masa kunne. Ya fara tunanin menene wannan wanda ya saka ta farin ciki lokaci guda. Kafin ya gama wannan tunanin, muryar Aliya ta dawo da shi daga tunanin ta hanyar faɗin, "Kayan Jidda a baro aka kawo, akwati biyu da kit," take faɗa tana tantsarewa da dariya. Mamaki da al'ajabi da kuma tsoro suka ɗarsar wa Kasim a zuciya. Mamaki na farko shine, shin dama abu iri ɗaya suka shi da mijin Jidda da yake ganin sa ba shi da wani hali? Sannan kuma shi ma a baro ya aika lefen ko kuwa? Tsoron da ya ziyarce shi kuma yana tunanin shin kenan ita Aliya bata ga nata lefen ba dama? Kafin ya samu wannan amsar tambayar da yake yi wa kansa, sai ya Aliya ta ce, "Kasim, ina zuwa, za mu yi magana anjima, akwai gwarama." Kafin ya bata amsa ƙit ya ji ta kashe wayar. Zaman tashi ne a saman katifarsa yana jin wani faduwar gaba. Ina fatan dai kar idan ta ga nata kayan ta ce ta fasa aurensa. Tunda da ya ga gashi nan tana yi wa Jidda dariya an kawo mata kaya a baro. A ƙofa mai baron ya tsayar da baron, inda su kuma masu kawo kayan su Abu suke musu marhaban. A daidai lokacin da Amatullahi da Aliya suka duro daga saman bencin da suka taka, suka fito tsakar gida a sukwane suna haɗa baki wajen faɗin, "Umma, wallahi kayan Jidda a baro aka kawo, kuma akwati biyu da kit." Daga Umma kawayenta guda biyu wata guda suka saki a tare. Sai bayan sun yi suka tuntsire da dariya har da tafawa. Kafin suka yi ayari suka shige ɗakin tare da su Aliya domin su ƙyaƙyata dariya san ransu. Wurin kansu Abba suke juyo tsegumin da za su yi. Suna ta dariya ƙeta inda Umma ta ce wallahi sai ta ga ƙwalluwar daka don sai ta ga baran ma. Haka aka riƙe mata ta ɗanye katakon. Har ɗaya ƙawarta tana faɗin da kin yi haƙuri har gida za a shigo da su. Tana hawa ta yi ido huɗu da baro lokacin mai baron yana sako da akwatin nan. Dariya har da hawaye. Garin dariya kaɗan ta faɗo daga saman bencin. Haka ta duro har tana cewa su Aliya su sassauta murya ka abban su ya san suna gidan. Tunda kamar rashin kunya ne a kawo maka kaya kana gida. Sun ma ɗaki suka bar su Aliya suka fito waje suka zauna suna kuskus. Ransu fari kal. Suna fatan ba abin arziki ba ne a akwati biyun. Don a ganin su lefan ma kamar na bazawara. Su Umma suna fita su Aliya suka koma saman bencin suka kasa suka tsare a windon. Kamar a mafarki kyawun motoci suka yi wa layin tsinke, kowace tana fitar da kyalli na sabunta. A jere suke iya ganinka, dole su burge ka. Daga Amatullahi har Aliya mutuwar tsaye suka yi, baki sake, don motocin sun tafi da su. Sai dai abin da ya sa suka shiga ruɗu shine motocin ba su tsaya a ko'ina ba, sai a ƙofar gidansu Aliya. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Aliya da ƙawarta. Bakin Aliya kamar ƙofar gari ya ƙi rufuwa sam saboda mamaki. Tana tunani a ranta cewa dama Kasim har yana da abokan da suke da motoci na alfarma haka, amma bata taɓa ganin sun zo da su wajenta ba. Ko dai abokan nasa ne suka masa hanya ya samu wannan motocin. Irin wanda take mafarkin samu ko da su ɗaya ne tak ta shiga ciki ta yawata. Amma kash, ba ta da wannan damar. Ba su tsinke da lamarin ba sai da suka fara ganin mutanen ciki suna fitowa. Suka gaba ɗaya babu kalar talauci a cikinsu. Sai kuma direbobin da suka fito suna buɗe ƙofofin motocin. Inda guda ɗaya direba ya saka hannu ya fito da wata danƙarerriyar akwati, wacce kai kana gani ka san an kashe maƙudan kuɗi wajen sayan akwatin kaɗai. Jikin Aliya karkarwa ya fara yi saboda farin ciki. Ji take tana yawo a cikin gajimare. Yanda ake ta fito da akwatin nan kala-kala ne yasa ta tabbatar da cewa ba iya goshi ba ne, har da ƙiya ta yi. Da sauri ta duro daga saman bencin ta tsaya tsakar gidan, hannunta yana karkarwa ta duka wa Kasim waya. Kasim wanda yake kwance lafa a katifa yana jiran kiran kota kwana daga Aliya. Jin ƙarar wayarsa gaban sa ya ninku da faɗuwa. Amma ka yi daure ganin sunanta, ya ɗauki wayar ya danna ya kara a kunne. Kamar da Kasim ya ji muryarta tana faɗin, "Na gode Kasim, na gode, na gode. Wallahi na matuƙar godewa. Ina son ka Kasim. Zan rayu da kai har ƙarshen rayuwata." Bata jira ya ce komai ba ta kashe wayar, don bata cikin nutsuwar da za ta tsaya ta ji me zai ce. Lokacin da take wayan nan Amatullahi ta duro daga saman bencin, ta yi tsakar gida tana faɗin, "Umma, wallahi motoci haɗaɗɗu aka kawo kayan Aliya, kuma akwatin tunani kaina ban iya irga yawansa ba. Kamar ba ɗaya ba kuma ba biyu ba. Ni ban ma san nawa ba ne kuma masu tsada." Wata wawuyar guda Umma ta saki sai da ta yi uku a jere ƙawayenta suna taya ta. Inda Aliya da Amatullahi suka haɗu da su Umma aka rungume juna. Bayan an gama murna su Aliya suka koma ɗaki. Jim kaɗan wasu samari su biyu suka shigo, ɗaya yana riƙe da akwati ɗaya. Ɗayan kuma akwati da kit ɗin nan su ne kayan da aka kawo a baro.
Bakin Umma a washe ta nuna musu kan ƙaramar tabarma da aka shimfiɗa a gefe, ta ce su ajiye. Suna ajiyewa har da rigirgen tsegumin menene a ciki suke yi. Suna fita aka fara shigo da akwatin tuna masu kyau. Wannan karan samarin guda huɗu ne suke shigowa da akwatin tuna. Umma garin saurin ɗauko manyan tabarmi har zanin ta neman faɗuwa yake yi. Duk su ruɗe. Dan Aliya da ke wundan da ke tsakar gida suna leƙuwa daga falon Umma. Har ta fara tunanin ko dai dama Kasim mai kuɗi ne ya rufe ta. Amma daga ganin kayan abin ya fi gaban wasa, an kashe naira. Dozin biyu haka aka jera a gefe. Aliya ko zama ta kasa yi da mazaunanta, hango irin iyayen da za ta dinga yi take yi a wajen ƙawayenta. Wai Jidda ta kira, Jidda ta ɗauka ta ce, "Jidda, an kawo akwatin tunan ki guda biyu da ƙaramin kit." Buɗe bakin Jidda sai ta ce, "Ubangiji Allah ya sa albarka a auren." Wani uban tsaki Aliya ta ja kafin ta kashe wayar, tana kiran Jidda da ‘yar wahala. Atamfa kala takwas, leshi kala biyar, shadda uku, material uku, takalmi da jaka kala biyu biyu, sai takalmi mara jaka kala biyar, mayafai biyar, hijabi huɗu, sai sauran tarkacen kayan shafawa da sarƙoƙi. Ƙaramin kit kuwa Alƙur'ani ne da sallaya. Su ne kayan da suke cikin akwatin nan biyu. Kayan bacci ma huɗu ne da kuma underwears. Wayancan kuwa akwatunan leshi ma daban, akwatunan atamfofi daban. Kaya ne iya ganin ka kamar hauka. Hatta sarƙar gwal ma kala uku ce a ciki. Tun su Umma suna ganin kayan da marmari har suka gaji da ɗagawa. Kawai faɗi suke yi shikenan Aliya da Umma sun warke. Aliya kamar da taɓi ya same ta, gani take yi za a taɓa ta a ce ta tashi daga nan nauyin baccin da take. Ana ta ganin kawai mafarki ne take yi. Baba kuwa daga zauren gaba suka yi, saboda bayan masu kawo kayan sun tafi, sai mata suka fara tururuwa zuwa daga makota. Umma ta makale gwal a cinyarta, sai dai a gani a bata. Don mutane da suka shiga gidan, wasu ko akwatin tunan nan masu bi da kit, wato na Aliya wanda suke a mazaunin na Jidda, babu wanda yake dagawa. Kowa kayan akwatin tunan nan yake gani. Wayanda suka san iyayen Kasim suna mamakin inda Kasim ya tara wannan dukiyar, da yi wannan kayan kamar an buɗe shago. Ibrahim ya kasa tsaye ya kasa zaune, jira yake ya ji ta bakin Jidda, kar ta jinye kudirin aurensa. Idan ta san waye shi, hakan ya saka bini bini sai ya buga mata waya. Amma sai ya ji bata ce masa komai ba. Sai dai ta ce masa har yanzu tana gidansa Salama. Sai da aka yi isha'i Abba ya shigo gidan. Lokacin Aliya har ta gaji da gwada tsadaddun abayoyin Jidda na lefe, wanda take tunanin nata ne. Takalmi da jaka ma har rasa wanne za ta gwada ta yi. Ga sarƙoƙi fashion, abin kawai ba a magana, komai yayi. Jin motsin zuwan Abba, hakan ya saka ta gudu ɗaki, dan da mu'amalar layi da ta tafi gida. Tana faɗin sai ta dawo ganin kaya. Tana faɗin sai ta zo ganin kaya na biyu. Dan ta fi so sai ta zo ta musu ɗaiɗai za ta gani. Lokacin da Baba ya zo gaba ɗayan ajiye akwatin ɗin a waje ɗaya sai sheƙi suke. Ga guda biyu da ke su ma a gefe, dan ba a ma haɗa su waje guda ba. Bayan ya zo na ya ci abinci, Umma tana ta masa surutu kamar za ta arbaki. Sai faman faɗin Aliya ta sha kaya take yi. Sai kuma ta ce Jidda ma ba laifi. Tana yin hakan ne don kar Abba ya ce ta nuna bambanci a tsakaninsu. Tana ta faɗa masa abubuwan da suke ciki. A daidai nan ne Jidda da Salama suka yi sallama suka shigo bayan an amsa. Abba suka gaisa da shi sai suka shige ɗaki. Yau ko fuskar Aliya ba ta tanke masa ba. Sai ma labarin uban kayan da aka zuba mata a lefe take ba su. Akwatin tuna 24. Jidda sosai ta ji farin ciki jin Aliya ta samu kaya masu yawa. Suna cikin haka Umma ta dage da kwalawa Salama kira. Salama da Umma ta tsani mata ga ta zo gidan. Amma yau saboda tana so ta mata kajo kuma ta tura mata haushi. Amsawa Salama ta yi ta fito, ta zo cike da ladabi ta ce, "Umma gani." Umma ta ce, "Ciwo ne to kiya shiga ɗaki? Ai sai ki zo ki ga kayan ƙawar take da na ƴar uwarta. Idan kina ɗagawa ma har abban naku ya gani, shi ma yanzu ya shigo." Abba ya murmusa yana jin daɗin yadda Umma bata nuna bambanci ba. Ya ga tana farin ciki da abubuwan da kowa ya samu. Ashe dai ta yadda kowa rabansa yake samu. Tunaninsa ko za ta ji ƙyashi, ashe ma gurguwar fahimta ya mata da ya ƙi bayyana kuɗin da aka kawo. Salama ta durƙusa a gaban akwatin nan da Ibrahim ya yi. Umma ta yi karaf ta ce, "Ke ku ai da kin fara da na ƙawar taki." Ta faɗa tana nuna wa Salama akwatin nan guda biyu wanda Kasim ya kawo har da cewa, "Ku ne iyayen zuwa Islamiyya, gashi nan har Qur'ani da sallah ya saka a kit ɗin maimakon sarƙoƙin da ake sakawa." Cike da mamaki Abba yake kallon akwatin nan da Umma ta nuna. Sai lokacin ya tuna ashe bai ci wa samarin nan su ce ga na Aliya ga na Jidda ba. Zaune tashi daga kishin gidan da yake, yayi yaran murya ya ce, "Wancan akwatin nan mai guda biyu su ne lefen Aliya fa." Aliya da take ɗaki a tsaye tana danna waya suna chat da Kasim. Bata san lokacin da ta saki wayar ba. Jidda kuma jin furucin Abba gaban ta ya buga da mugun ƙarfi, tana tunanin to ta yaya hakan zai kasance bayan ta san Ibrahim talaka ne. Sannan abin mamaki dai guda ɗaya, maganar daga bakin Abba ta fito bare ta ce akwai gyara a ciki. Umma wacce ta saki baki tana kallon Abba ta ce, "A'a fa abban yara, wannan akwati guda biyu da kit su ne na Jidda, waɗannan guda 24 su ne na Aliya." Abba ya murmusa ya ce, "Tsakanina da ke waye ya fara karɓar kayan?" Hankalinta ne ya fara tashi ta ce, "Kai kuwa menene na wasa?" Hannu ya saka aljihu ya ciro wani mukulli ya ajiye a gabansa ya ce, "Magabatan Kasim Su suka fara zuwa da wancan akwatin tunan biyu da kit a baro. Wannan akwatin tunan guda 24 su ne na magabatan Ibrahim suka kawo a mota. Dama miliyan 10 suka kawo kuɗin gaisuwa da saka rana. Ni ne na ƙi karɓa, da kyar na karɓi miliyan 3. To yau kuma kin ga lefen da suka kawo. Wannan mukullin motar ta ne haɗe suke da lefen. Motar ita ce a waje tana nan. Duk da ƙarfin wundan ta dafe, idanun da suka fara hawaye, a inda Aliya ta yanke jiki ta faɗi ji kake yara. Umma tsaye ta tashi a kiɗima tana zara idanu. Cikin sauri ta saki ƙarfin wundan da ta riƙe, ta yi kan Aliya da gudu tana kiran sunanta. Umma wuce ta tashi tsaye a kiɗime jin lefen Jidda da miliyoyin da ta ji ya lissafa, amma sai ta wayance tana saki murmushin yaƙi. Sai kuma ta yi ɗaki da sauri tana tambaya abin da ya faru. Duk da ta san musabbabin abin, domin zancen gizo baya wuce na kogi. Ma'ana ta san cewa furucin Abba ne ya saka Aliya faɗuwa. Salama ma wacce take son fahimta inda abin ya dosa, musamman ma da yake ta san abubuwan da suke faruwa a cikin gida. Ita ma bin bayan Umma ta yi. A kusa tare suka karasa da Abba ya biyo bayan ta yana tambaya. Jidda ce cikin kuka ta ce, "Ni ban san menene ba, na ga ta saki wayarta da take dannawa kuma sai ta yanke jiki ta faɗi." Abba ya ce, "Subhanallahi, dama ba ta da lafiya ne?" Jidda ta ce, "Lafiya take Abba." Abin ya ɗaure masa kai. Umma kuma kuka ta fashe da shi tana mai ɗaga Aliya, wanda kukan ya zame mata biyu. Gani canjin lefen ba zata da ya ziyarce ta, ga kuma na faɗuwa Aliya. Tana fatan dai abin ya tsaya iya faɗuwa, kawai ciwo ya samu Aliya. Ta san a inda zuciyar Aliya take da riƙe abu da kuma ƙyashin Jidda ta samu wani abu. Ta san da wuya idan wannan abin bai mata mummunan illa ba. Jidda bil haƙƙi kuka take yi saboda ganin ‘yar uwarta kuma ƙawarta a cikin wani hali. Domin ko numfashi ba ta yi, ta san dare kamar wata gawa. Gaba ɗaya Jidda ta ma manta da cewa an faɗi abin da ya gigita mata tunani na kaya da kuɗin da aka ce Ibrahim ya kawo mata. Yanzu damuwar Aliya ce a zuciyarta. Tana son Aliya da soyayyar Aliya ta tashi, sai dai daga baya da Aliya ta sauya mata, shine babu yanda za ta yi. Yanzu ma ji take tamkar ta cire duk wata damuwar Aliya ta mai kanta. Abba ganin Umma tana kuka wiwi ya ce, "Haba Umma yara, yanzu menene abin kuka?" Tana riƙe da kan Aliya a cinyarta ta ce, "Ba ta numfashi fa, ya hankali na ba zai tashi ba. Ɗaya tallin tal kamar rai." Ta faɗa tana rushewa da wani kuka. Salama ko sai taɓi baki take idan ta san zuciyar Umma da ta Aliya ko kaɗan ba ta da kyau. Abba ganin sarki ta gidan da koke-koke, sai yanzu ma tunanin yayyafa mata ruwa ya zo masa, da sauri ya ce, "Salama, musu da ko ruwa a kofi." Juya ta yi bayan ta amsa da to, ta ɗauko ruwan da sauri ta kawo. Abba yana karɓa ya fara yayyafa mata. Amma Umma cikin kuka cewa take, "Ni dai a samu abin hawa mu tafi asibiti." Kafin ya samu zarafin ba da amsar, sai Aliya ta soke wata ajiyar zuciya, inda Umma ta shiga rarraba ido tana kiran sunanta, amma idanun Aliya a rufe. Jidda ma sunanta take kira, inda Umma ta fake idanun Abba, ta aika wa Jidda wata mugayen harara, dan ta san ita ce Ummul aba'isin faruwar komai. Ji take kamar ta samu fulo ta danna wa Jidda har sai ta daina numfashi. An ganin ta yi ajiyar zuciya kuma tana motsi ya ce, "Alhamdulillah ta farfaɗo. Ni ban san menene ya sanya ta yanke jiki ba." Ya faɗa yana riƙe da kofin. Salama a zuciyarta ta ce, "Menene ko zai saka ta yanke jiki in ba bakin ciki da ƙyashi da kuma hasada ba?" A fili kuma ta ce, "Wataƙila ko dama ba ta da lafiya ne." Jidda ko har lokacin kallon Aliya take yi da tausayawa. Aliya wuce idanunta suke a rufe ta fara magana, don har lokacin bata ma san ina take ba. Ta ce, "Wallahi akwatin tunan masu 24 haɗe da mota su ne lefe na." Baki Abba ya buɗe da mamaki, inda Salama a zuciyarta ta ce, "Ai da ma zancen gizo baya wuce na ƙoƙi. Sai dai ki ga hawa kuwa wallahi, dan akwati biyu da kit ne naki. Sai dai in barin da aka kawo kayan za a koma a karɓo ta zama motar ki. Amma mota ai sai Jidda." Amma kuma gudun kar Abba ya fara zargin su, sai ta yi saurin kai hannu tana rufe wa Aliya baki tana cewa, "Yi shiru Aliya, na san baki a cikin hayyacinki. Dama an ce idan mutum ya mutu yana tashi ne a kiyama da abin da ya mutu yana aikatawa. To ina ga suma ma idan mutum yi, to yana farfaduwa ne da ambaton abin da ya suma ana ambato. Wato lokacin da ta suma ana magana akwatin tunani, shi yasa ta farfado da magana akwatin." Abba sai ya ji ya gamsu da maganar da Umma ta yi tana share hawaye. Dama shi bai zargi komai ba, tunda iya saninsa bai san da wata maƙarƙashiya a ƙasa ba. Umma kamo hannayenta ta yi tana kiran sunanta. Idanu ta buɗe ware tana kallon kowa. A take ta fara zubar da ruwan hawaye daga idanunta, wanda ba hawayen komai ba ne sai hasada da bakin cikin abin da aka yi wa Jidda. A take ta ji ta tsani Kasim domin ya yi mata abin da ya tozarta ta, ya zubar mata da kima. Bayan tana ganin mutanen unguwa da 'yan uwa duk sun gama ganin kayayyakin akwatin tuna da manyan lesuna a matsayin kayanta. Yanzu kuma a ce akwati biyu da kit mai sallaya shine nata kayan? Daga ba ɗaya idan za a haɗa ba za su kai yawan kayan da suke cikin akwati ɗaya na kayan Jidda ba. Murya Abba ce ta katse ta da ya ce, "Sannu Aliya, menene yake damun ki?" Aliya cike da kukan bakin ciki wanda take rera shi a zuci, wanda ya fi na fili ciwo ta ce, "Abba, ni ma ban sani ba. Kawai dai na ji ciki na ya murɗa min, sai kuma ban ƙara sanin inda nake ba.
Amma yanzu bana jin komai. Abba ya ce, "A alhamdulillah. To bari na shiga na watsa ruwa." Ya faɗa yana juyawa ya fice. Yana fita Salama ta ce, "Sannu Aliya, Allah ya baki lafiya." Banza Aliya ta yi mata, don yanzu a halin da take ciki duk wani abu da ya shafi Jidda ta tsane shi, tsana ta har abada kuwa. Jidda tana share hawaye ta ce, "Sannu Aliya." Tamkar ta watsa mata ruwan dalma haka ta ji a kunnuwanta. Bata taɓa jin tsanin Jidda da ƙyashin alkhairin da ya same ta ba sai yau. Wani baki daga ta ƙara yi, gashi kanta ya kulle, tana son yin nazarin cewa kenan dai Ibrahim ɗin nan matsayinsa na farko wanda ta fara ganin sa a matakin a ranar farkon da suka haɗu shine dai matsayinsa? Kenan ba saji da badda kama yi kome. Yanzu take jin da na sanin wulaƙanta shi da ta yi a ranar da ya zo unguwarsu, ta watsa masa ƙasa a ido. Da yanzu ita ce da duka waɗannan abubuwan da Jidda ta mallaka, tana jin dama bata riƙe wulaƙanta mutane a matsayin wata turba ba. Kenan dai wasu mutane suna cikin rigar tsiya ne, yayin da kuma su masu arziki ne. A zuciya ta furta, "Na tsane ki Jidda, kin hau matsayin da nake son na taka." A fili kuma sai ta mai da idanunta ta rufe, saboda ganin Jidda bakanta mata rai yake ƙara yi. Salama ku juya ta koma kan tabarmar tsakar gida. Umma tana hararar Jidda kamar idanuwanta za su faɗo ta ce, "Bakar munafuka. Wato mu za ku haɗu garfa da wannan solobiyan? Ashe dai shi kura ne ya lulluɓe da fata akuya? Har mu za ku yi wa bazata? Ni za ki kunyata idan duniya Jidda? Ni za ki san cewa zani a kasuwa? In rufa miki asiri in riƙe ki tun kina ƙanƙanuwarki, amma yau za ki kunyata na idanun jama'a? Kina yanzu dole in ke cewa akwatin tana 24 naki ne." Gaba ɗaya idanun Jidda ya cika da hawaye, da sauri ta sunkuyar da kanta, don ba ta son irin kallon ƙiyayyar da Umma take jifanta da shi. Bata samu bakin magana ba, ita yanzu tunanin da take yi ma, ta matsa da waya da Ibrahim ta jiya akai aka yi a ragaya. Gidan da Salama ta kwala mata shi ya saka ta tashi ta fita daga ɗakin da take jin ta tamka akan ƙaya. Fitowa Abu daga ɗakinsa bayan ya saka jallabiya, shi dakatar da Umma da Aliya da suke kukan takaici mara sauti, ta hanyar kiran da ya kwala wa Umma. Simi simi Umma ta fito daga ɗakin, tana ta fatan Allah ya taimake ta kar kuka ya ƙwace mata. Ta fi so ta ci gaba da yaudare Abba, yanda ba zai taɓa ganewa ko ya fahimci mugun hali da mugun nufin da take da shi akan Jidda ba. Tana zuwa ta zauna akan tabarma kamar wata zautacciya, sai baki take washewa don ka a gano jirginta. Jidda da Salama da suke tsaye daga can gefe suna magana, Abba ya ce, "Salama, zo ki buɗe min kayan nan na gani mana." Da to ta amsa, ta taho tana rayar da za ta tura wa Umma haushi. Jidda kuma ɗaki ta nufa, tana shiga Aliya ta ja wani uban tsaki da ya sa Jidda kallon ta babu shiri. Dama ta san arana wai an saci zanin mahaukaciya. Aliya wuce ganin screen ɗin wayar ta yayi raga-raga sanadin faɗuwar da yayi, ranta ya ɓaci. Tana tunanin wannan matsiyacin da ya kawo akwati biyu ina ma zai iya sauya mata wata sabuwar waya. Duk da shi ya kawo mata wannan ɗin. Jidda kuma sai ta koma gefen katifar ta ta zauna, tana ɗaukan keypad ɗinta ta fara latsawa, ganin miss call ɗin Ibrahim babu adadi. Ta ji duk ranta ya ɓaci. Domin ita yanzu tuhuma sama take yi a zuciya, shin waye shi? Kenan ba shi ne asalin Ibrahim ɗinta ba da take so da ƙauna? Menene manufarsa na ɓoye kansa? Me ya saka bai bayyana mata waye shi ba tun asali? Shin anya yana da gaskiya ma? Aliya harara take ta aika wa Jidda da take danna waya, tana tunanin da a ce bata wulaƙanta Ibrahim ba da yanzu ita ce da wannan yanayin. Amma yanzu ta yi wa arziki dundu da gwiwa hannu ma ba da hannun ba. A tsakar gida kuwa Salama sai ɗaga suna take yi suna taɓa walwalan tsada. Umma ji take yi tamkar ta haɗiye zuciya ta mutu, zai fi mata sauƙi akan cewa lefen Jidda ne take gani, wanda babu haɗinsa da tilan ‘yarta Aliya. Cike da ƙarfin hali ta ce, "Kai, ga wani leshi mai shegen kyau, ai kayan nan babu na banza." Abba yana dariya ce, "Wallahi sun yi kaya kan. Shi ma mijin Aliya ai yayi ƙoƙari a iya ƙarfinsa." A zuciyar Umma ta ce, "In dai akwati biyu da kit ne ƙoƙari, Allah ya tsine wa ƙoƙari." A fili kuma sai ta ce, "Ai sun yi ƙoƙari matuƙa. Allah ya sa abokan arziki ne." Abu da Salama suka amsa da amin, duk da Salama ta san addu'a Umma iya fatan baki ne. Haka Salama ta yi ta ɗaga kayan har suka ƙare kaf, babu wanda bata ɗaga ba. Kafin ta janye su gefe, ta janyo akwatin tunan Aliya ta buɗe, tana ɗagawa. Umma ji take tamkar ta ce ta nina ɗagawa saboda haushin da take ji. Da Jidda ko ji take yi da za ta samu dama, da ta babbaka musu ashana sun ƙone ƙurmus a akwatin tunan. Musamman an Aliya da aka zo wajen kit ɗin ana fito da Alƙur'ani da sallaya, ta ji haushin Kasim kamar me. Umma gani take Salama da gayya take wani jujjuya atamfofin da ba su da wani maraba da ƙanana. Bayan sun gama, ta yi min sallama ta ce za ta tafi. Haka suka fita da Jidda za ta taka mata zuwa waje. Suna fita Salama ta sassauta murya ta yi ‘yar guda, yanda iya ita da Jidda ne za su ji. Ta ce, "Kai, Allah abun godiya, Allah ka ci gaba da ɗaukaka ƙawata aminiyata. Yanzu ne na san jikin ta ƙaura yayi la'asar, tun yanzu an fara gane shayi ruwa ne. Domin kuwa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa." Ta faɗa tana wani rawar kai. Jidda wacce gaba ɗaya damuwar da take ciki ta bayyana kanta. Ta dubi Salama cikin sanyin murya ta ce, "Na lura ke farin ciki kike yi, baki hango damuwar da zan shiga ba Salama. Ni ba ma wannan ba. Ibrahim ina ya samu kuɗin da ya yi wannan sayayyar? Sannan har ma da na kayan saka ranar da Abu bai bayyana min ba."
Ta faɗa tana jingina da bangon gidan nasa da suke tsaye a kusa da shi, tare da haɗe gaba ɗaya hannayen ta a ƙirji. Salama ta kalle ta tace, "Tabbas ina yi masa kyakkyawan zato. Na san ba sata yayi ba, kuma tabbas yana da tasa hujjar da yayi haka. Kuma dole ki karɓe shi da hannu biyu. Sannan kuma ni murna yanzu na fara, dan da akwai ruwa a kusa, da sai na zuba a ƙasa na sha Jidda. Duk iya ƙoƙarin mutanen nan na san ganin ki a tsakiyar rana, sai gashi Allah ya kai ki inuwa. A inuwan ma ya lulluɓe ki da bargon rahama." Shiru ta tayi tana tuno irin kallon tsanar da Umma take jifanta da shi. Hatta yanayin kallon Aliya ya tsaye mata a rai. Ita ban san ba ta da burin auren kyakkyawan miji bare kuma mai kuɗi. Wannan baya daga cikin burinta. Ibrahim ma saboda karamcinsa ya sanya ta amince da shi bayan kasancewarsa kyakkyawa. A kasalance ta ce, "Salama, zan dakatar da Ibrahim domin na fasa aurensa." Kallon mamaki Salama ta jefa mata. Jidda ta ɗauke idanunta daga kallon Salama tana kallon gefe guda, tana tuno irin ƙaunar da take yi wa Ibrahim, amma kuma ya zama dole ta haƙura da shi. Hakan ya sa ta ce, "Baki hangi abin da nake hange ba Salama, baki san su waye Umma ba. Duk abin da nake baki labari kaɗan zaki fahimta da abubuwan da idanuwa na suke gani. Zan jure rasa shi a rayuwata, akan na rayu akan wani gibi na tsantsan ƙiyayya waɗanda su ne kaɗai nake kallo a matsayin dangi kuma ‘yan uwa." Idanun Salama suka tara ruwa, ta ciro hannayen Jidda daga ƙirjin Jiddar, ta haɗe hannayensu waje guda. Duk da akwai wayar Jidda a hannun nata, suna kallon juna Salama ta ce, "Jidda." Amsawa Jidda ta yi tana kallon Salama. Kamar yadda take kallon ta ita ma, Salama ta ce, "Ina so ki sani abin da Allah ya rubuta ya daɗe da rubutuwa. Sannan Ibrahim ba shi da mugun nufi a kanki. Don haka kar ki zarge shi. Ina so ki ba shi dama ya furta miki dalilinsa akan abin da ya yi. Na sani ni shaida ce kina son sa, kuma ban taɓa ganin kin so wani ɗa namiji ba sama da Ibrahim. Idan kika ce za ki fasa aurensa tabbas zai cutu. Kuma ke ma za ki cutar da take zuciyar. Abu na gaba, ko ki auri mai kuɗi ko ki auri wanda ya fi mijin da Aliya za ta aura. To fa ki sani ba za ta sauya zani ba, babu wani abu da zai sauya a lamarinsu. Ita kyakkyawan manufa daga zuciya take. Duk abin da aka ce miki zuciyar mutum ba ta da kyau, to har abada ba za a iya yi masa ba. Ko da duniya za ka mallaka masa. Ke ko da za ka ciro zuciyarka ka damƙa masa a hannunsa." Sai da ta numfasa ta ɗora da faɗin, idan zuciya ta gyaru, to dukan jiki ya gyaru, idan kuma ta ɓaci dukan jiki ya ɓaci. Su Umma ci gaban ki ne ba sa so, don haka shi kuma Ubangiji da ya fi kowa son ki, yana son ki huta. Shi ya saka ya baki mutum da zaki aura nagartacce kuma kamili. Don haka kawai ki fawwala wa Ubangiji lamaranki. Ki dage da addu'a kamar yadda na san ki. Tabbas babu wani abu da zai tasiri sai alkhairi. Tana zuwa nan a magana ta damƙe hannun Jidda da ƙarfi. Su duka idanun sun cika da hawaye. Bayanin da Salama ta mata ya saka ta ɗan ji wani ƙwarin gwiwa, shi ya saka take alfahari da ita kasancewa ta ƙawar arziki a gare ta. Duk ƙawar da za ta baka shawara mai kyau ita ce ƙawa ta har abada. Don haka yanzu ta ji tana da ɗamarar jin ta bakin Ibrahim. In har ta samu akasin wani abu ba, to za ta duba lamarin aurensa, kuma ta shirya fuskantar duk wani ƙalubale da za ta tsinci kanta a sanadinsa. Don ta san muddin ta aure shi to bayan tara akwai wata cacar. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 10. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.